Akwai tabbacin Bahago Mai Takwasara zai zo bikinka ko baka sanar da shi ba?
Gaskiya ban sanar da shi ba. Sakamakon abin da yasa ban sanar da shi ba, damben mota ake a Sokoto. Kuma kamar za a ci gaba da damben motar ne a Sokoto. To amma zan sanar da shi insha Allah. Zan sanar da shi yau ɗin nan.
Rabe, ka san
Dama zai zo kafin ajan nan, ai dan uban shi da mun samu ai.
To kila ƙungiyar Ogere Abba ta neme shi ba, in ta neme shi kila zai iya zuwa.
Ta neme shi kaga zai iya zuwa.
Saboda ai Ogere gari ne ta Wani lokacin ya zo yana iya wata 3, wata 4 a cikin Ogere.
Gari ne. To ka gani garin shi ne.
Ba mamaki ma kila yanzu bai san ana dambe a Ogere ba.
A zai sani mana, ai yanzu ba duniya akwai inda ba a san ana dambe ba. Ka zo ka aje garkuwancin da fa Mai Takwasara, Alƙanin Bello.
Dogon Kyallu ma ya zo.
Dogon Kyallu ma ya zo, to kuma ku ce ba a san, ai kun aje manyan 'yan damben da dole ne a san ana yin dambe a Ogere, kuma ana ɗora a duniya. Ga media yanzu da ta yawa, TikTok ina ne komai ana ɗaura, an san ana dambe a Ogere, kawai dai hankalin shi ne bai karkato Ogeren ba maybe, ko kuma ba ku neme shi ba.
Gaskiya ne. A Rabe, ka san a duniyar dambe an ce ga na gaba ake gane zurhin ruwa, ko ba haka ba? Yanzu a ɓangaren kudu, a ɓangaren Gurmaɗa, wani yaro ne kake ganin mai tasowa wanda ƙila idan shugabanni na ɓangaren Gurmaɗa suka dafa mai, suka taimaka mai, suka yi mai tsayi, ƙila zai zan wani nan gaba?
suka dafa mai, Gaskiya suna da su da yawa gaskiya. Gurmaɗa suna da matasa masu tasowa wanda aka tallafa musu suna da yawa. Za akwai wani yaro ma a Alaban nan, Shagon Jangon nan. Mai dambe ne, in dai aka taimaka mai zai yi dambe sosai wallahi. Mai dambe ne sosai Shagon Jango.
An ce tun zuwa ne Alaba bai faɗi ba.
Tabbas haka ne.
Ya yi zama garin nan kafin ka zo kenan. Ya zo Ogiran nan.
Ok, ya zo nan Ogere.
Eh, ya yi zama nan Ogere. Nan ma Ogere da ya zo gaskiya ya kashe kashe kafin ya bar gari.
Mai dambe ne yaron, aka taimaka mai.
Kamar bayan Shagon Jango da ba kuma?
Suna da yawa gaskiya. Gurmaɗa suna da yawa.
Ƙara kama mana sunan mutum ɗaya mu samu mutum biyu kenan a ɓangaren Gurmaɗa.
Kaga akwai Shagon Jango, akwai wani yaro ne mai sunan wannan, shi ma dai ya taso yana yin, yana Kano, kamar ma mai ajo Dogon Bagon Ziyanu ne, shi ma haka mai dambe ne.
Shi ma kenan idan dai ya samu taimako ta ɓangaren iyayen gidansa na Gurmaɗa.
Saboda Gurmaɗa suna da matasa wanda suke tasowa.
Mu koma ɓangaren Jamus. Su ai to su Jamus ai shakundun nan suna da mayaƙa sosai.
Sosai, suna da matasa.
Yanzu a ɓangaren Jamus wani na ake ganin in dai ya samu tallafi shi ma zai zan wani nan gaba?
A cikin matasa?
Eh.
Kaga yaron na Autan Auta. Yana Maraba. Shi ma mai dambe ne yaron, yana ƙoƙari. Akwai su irin Ƙaddara, suna nan da dama su ma wanda in Allah ya sa suka samu taimako, suka natsu, suka yi biyayya, za su kai da inda suke. Ka san komai ɗan haƙuri ne, ana son biyayya. Wanda in dai har suka yi, insha Allah za a yi. Su ma kuɗin kuma akwai, mu ma kuɗin mu.
A kuɗin ku yanzu akwai yara waɗanda kake ganin su ma idan a ce uwayen gidanku sun tallafa musu su ma za su kai labari?
Akwai su ba bila adadin.
Kamar da wa da wa kenan?
Kaga akwai Bahagon Ƴan Mage, akwai su Ɗan Gosha, su Ɗan Bakude, su matasa suna nan da dama matasa. Ga wannan shi Shagon Taye, wannan yaron da ya koma Gurmaɗa, Gurmaɗa ya koma Jamus, yana dambe sosai fiye da inda kake tunani.
Da ake Da ake cewa ta riga ta ƙare ma kuda, ana cewa kuda ba ku da ƴan dambe, nan gaba ma ana tunanin kamar maja za ku yi ko ku haɗi da ɗayan ɓangare.
Shaƙe. Wanda ya ce ba mu da ƴan dambe ai faɗa yake. Kawai dai son zuciya ne, son bakin shi.
Musamman so da yawa an jiya ga mai gidanka shi, kamar misali shi Ebola, yana cewa yana son ya bar dambe kafin Allah ya kaddace ya bar dambe. Yake cewa yana son ya bar dambe, to amma abin da yake tunani ba wai barin damben ba, shi bar dambe babu wanda a tsayi wanda zai iya kare martaba kudu.
Eh to ka san me dalili? Saboda in ka duba ka gani, sai ka duba ka gani ka lissafa a kudu waye yake dambe da Alƙanin Bello, waye yake dambe da Mai Takwasara, waye yake dambe da Bahagon Ƴan Sanda, waye yake dambe da su Ɗan Ali, su Mustapha lokacin. Dole ne ya faɗi haka.
To kuma yanzu ga Allah ya kawo ka wanga lokaci, ana iya cewa yanzu duk ɓangaren Duk ɓangaren kudu kila kai ɗaya ne ka hawa halifa shi Abdulrazak Ebola.
Ko a baya muna ɗan yi, muna ƙoƙari.
Kusan duk waɗanda yake bugu kamar a ɓangaren kudu yanzu kana bugun su.
Akwai kuma akwai masu tasowa, ga su ƴar mage nan, su Sha'aban, su Autan Kudawa, su waye, akwai su da dama. Ni waye ni.
Kana ganin shi yar mage kamar misali in dai ya samu shi ma abun nan zai iya?
Yar mage ai yana ƙoƙari saboda ana kai shi inda aka fi ƙarfin shi ne.
Misali na ga yar mage wani lokaci akwai irin damben da ake cewa uwayen gidansa na ɓangaren kudu suna buƙatar shi, amma wani lokaci sai ya ci ba zai yi ba.
Eh to ai ƙarfin shi bai kai ba, akwai damben da ƙarfin shi bai kai ba, yaron yana ƙoƙari.
Ana ganin dambe kuma kamar wani lokaci ba na ƙarfi ba ne, kamar na wayo ne, in dai kana sa wayo.
To dalilin wayan nashi ne ma Allah ke fitar da shi wani gurin. Amma ai wani gurin ƙarfin shi bai kai ba. Ana sa shi ya wani bi yayi abin da ƙarfin shi bai kai ba. Nan ba yanzu ake ji, nan gaba kaɗan ake ji. Ɗan duka na tambayan mutum. Akwai inda an fi ƙarfin ka da ka gani ka san an fi ƙarfin ka, ba yanda za ka yi.
Me yake suna? Shaƙe. Shaƙen bata jin ba
Shaƙen bata jimu ba.
A lokacin da ya bar ɓangaren Gurmaɗa ya koma ɓangaren Jamus, ya koma ɓangaren Kudu. An ce sayan shi ne an kai shi, me gaskiyar lamarin?
Eh, sayan shi aka yi. Saboda sakamakon yana cikin kaman irin ba area shi ba cikin Gurmaɗa ba ne, cikin Kudawa ne, kuma Kudawa lokacin ana ɗan yin sayayyan nan da ake yi. Sai ga suna son shi, aka yi magana da shi kuma ya je zauna da mai gidan shi Mai Takwasara, ya ce yana so Mai Takwasara, ya ce to ba matsala. Sai ya ba shi dama, ya ce mai ba matsala, ya yi kuma Allah ya zo ya taimake shi ya ba shi sa'a. Kaga yana dambe sosai har yanzu.
Na gan shi a Kano jiya.
Kano na ga kamar ya buge waye a Kano, an mai ajo a Katsina ai ina ga.
Jiya Bahagon Inda ya buge shi.
Ya buge Shaƙe? Shi ma kamar na ga ya kisa jiya ne ko?
To yana yiwuwa.
Kamar na ga ya buge Sangom ne ko waye ake ce mai. Na ga to ban sani ba jiya ne ko shekaran jiya ne dai, amma dai jiya na garanti ya kisa, to ban ma ga kisan da aka mai ba gaskiya.
Rabe Bahagon Ebola, akwai wata tambaya wadda nake son in yi ma a wata wasa da kuka yi, wanda wasan ne wasan da ya gaskiya tsakani da Allah za a iya cewa wasan ya yi muni.
Wallahi Dambe Warriors.
Wasan ku na Dambe Warriors.
Ai tunda na san ka san ita ce. Tunda na ka faɗa na san ita ce.
Tunda kaji na ce ta yi muni.
Yauwa.
Wasan in dai kila za ka iya cewa tunda kake dambe kila ba a taɓa yi ma sallama irin wannan sallama ba.
Amma wanda ta fi ta misali dai abun dai lokaci ɗaya kamar haka. Amma mun kisan da tafi wannan, amma shi kawai ai munin ta an mun kusan guda uku ne ko huɗu a jere, amma ai mun wanda ta fi ta. Ai faɗuwa ni ba irin wanda ban yi ba a harkar ne.
Wai shi da ma Bahagon Alkansila kuna dambe da shi an saba?
Damben mu wannan ina ga damben mu na biyu da shi a duniya, damben mu Dambe Warriors.
Kafin Dambe Warriors wanda kuka fara yi, waye bige wani?
A wata kisa ba gaskiya. A Katsina muka yi ta wata kisa. Sai Dambe Warriors da ta haɗa mu da shi. To ka san yadda Dambe Warriors take ai. Sai na ma bayani ba, ka san yadda take.
Ni abun da na fahimta ga Dambe Warriors, Rabe, ni da a ce da ni ake yin wasan a wannan lokaci. Ni ina jin zan iya ba kaina shawara a lokacin da ya yi min kisan farko, da a ce ni ne kai yi min kisan na farko, na biyu an ce in mutum ya kwanci ne shikenan kawai.
Shikenan, amma ƙarfin hali fa in kana ji zaka iya. In a zuciyanka kana ji zaka iya. Kaga dole zaka yi ƙoƙari. Ai na yi iya bakin ƙoƙari na duk wanda ya kalla damben. Kare martaban kuɗin gaba ɗaya. Amma da Allah bai yi ba. Ga ba inda na iya.
Allah ya kiyaye gaba. A mu koma ɓangaren kisa. Kayi an yi ma.
Wallahi ba irin kisan da ba a mun ba. Ni ma ba irin wacce ban yi ba.
Wace kisa ce ka yi wadda yake ko gobe ka tuna ta kana tausaya wanda ka wa wannan kisa?
Ni wallahi ban ma san sunan shi ba yanzu. Wanda akan shi ma na fara yin mugun kisa.
Ɓangaren Jamus ko ɓangaren Gurmaɗa?
Gurmaɗa ne. Wani dogo ya fi lokacin da muka yi dambe da shi ya fi Ebola girma da komai.
A wani gari kenan?
A Lagos ɗin nan akan shi. Na rantse da Allah kisa uku na gama ina ga a lokacin duk kisa. Ina ga he mutane sun fara gudu. Ina farko farkon koyon dambe na, damben nan ne nake jin ta a raina har yanzu.
Kana tausaya mai ko gobe ka tuna?
Wallahi ina tausaya mai har gobe ina tana ina tausaya mai.
A ɓangaren Jamus fa?
Ɓangaren Jamus akwai da yawa mana. Akwai wanda ma na buga sanadiyan shi Allah ya ɗaga ni, ɗan Ali. Ɗan Alin Jamus kaga.
Ɗan Ali ɗan shagon.
Kisan da na mai sanadiyan shi.
Damben ku shi a Kaduna kenan?
Yauwa, sanadiyan wannan kisan kaga Allah ya ƙara ɗaga ni. Ka san namu ne ka buga wani Allah zai ɗaga ka. Sanadiyan wannan kisan da na mai Allah ya ƙara ɗaga ni.
Kai, gaskiya ɗan Ali ya kasu a wannan wasan da kuka
Ba ruwa na ɗauka kake yi.
Mu koma wanda an kai ma, tunda ka faɗi wanda kai ma sai ka faɗi wanda an kai ma.
Ai suna da yawa bila adadin.
To faɗa mana guda biyu waɗanda an kai ma masu muni, waɗanda kai in kuka tuna sau ko gobe ma.
Wallahi ni kisan da aka mun mai muni guda ɗaya ce wanda zan ce ma. Ta fi na Warriors ɗin nan ma da kake ganin kisan da Bahagon Ali Kansila ya mun, an Bahagon Ali Kawoje ya mun a Maraba. Ta fi na Warriors ɗin nan. Saboda na kasu, ni kaina na san na kasu da na kalla bidiyo.
Bahagon Alkawaji damben ku nawa da shi?
Bahagon Ali Kawoje tun yana garan shi.
Na san kun yi wani dambe a Kano.
Ni dambe da shi akai ai to sanadiyan ma Allah ya fara ɗaga shi, ka san komi da sanadi. Ni ya fara bigewa kafin ya zo bige Bahagon Allah nan kuma sai ya ɗaga shi.
Bahagon 'yan sanda. Ƙwarai.
Ina dambe da shi, na mai kisa 3-1 muke da shi, kisa uku ya mun na mai ɗaya. Ya buge ni a Kano, muka je Katsina na buge shi, muka zo Maraba ya buge ni ya ƙara buge ni a Maraba, kisa biyu ya mun a Maraba. Sai Kano ɗaya, kisa uku ya mun na mai ɗaya.
Rabe, mu koma ɓangaren makiɗa. Akwai makiɗa na zamani, akwai kuma na dori na duniyar da.
Waɗanda yake ka san shi al'amari na zamani yanzu, za ka ga abubuwa waɗanda yake za a iya cewa na da ne, amma kuma za a shigo da su, za a shigowa da na zamani ciki domin a sabunta su koma kamar na zamani. Yanzu misali, kamar idan aka ce waƙoƙi na dambe, kamar misali za a iya cewa irin su na waƙoƙin su Yusuf, za a iya cewa kusan na zamani ne da sauran suna tafiya da zamani. Ba wai ina nufin ya fi kowa zamani ba.
Eh, wani ai misali kamar na gane Hausanka, bari in fito ma.
Waƙoƙi irin na zamani yanzu kaga
akwai kowane ɗan dambe akwai waƙan akwai mawaƙin da ya fi so kawai haka zaka wani mawaƙi
ba a haɗa Eh, ina son in je wajen ba a haɗa waƙoƙi ne da irin waƙoƙin su Baba Dan Moyi. Ka waƙoƙin ba su Baba Dan Moyi waƙoƙi ne irin na da, shi kuma nahi na zamani ne. To gaba ɗaya a haɗa tun daga su Baba Dan Moyi har zuwa su Yusuf har zuwa su wasuwa a nan Najeriya, wani makaɗi ne an naka wanda yake kai ko baka zo da niyyar dambe ba, eh, kiɗa ma dole sai ka ci rigar ka?
Gaskiya iyalan Ɗan Gulbi su ne, ko ban yi niyyar dambe ba in suka min kiɗa sai na yi dambe, saboda ina ga harkan dambe su suka
Yaran ɗan Gulbi suna da yawa, akwai wasu Sokoto, akwai Kano, akwai Katsina, akwai Kano.
Shine ai na ma jam'i na ce iyalan Ɗan Gulbi, tunda duk iyalan Ɗan Gulbi ne, in ka duba kusan duk waƙa ɗaya suke. Su suka fara min waƙan dambe, bayan su sai waƙan su ne gaskiya nake ji ko ban yi niyyar dambe ba in dambe, sai Baba Labaran.
Su biyu ɗin nan.
Su biyun nan ka gansu, ko ban yi niyyar dambe ba na ji waƙan su sai na yi dambe, da Baba Labaran, iyalan gidan Ɗan Gulbi. Iyalan gidan Ɗan Gulbi banda kamar su dai a harkan dambe, su suka fara min waƙa a harkan dambe. Su suka fara min waƙa a harkan dambe. Haka ko ai ba zan mutu ban da wasu waƙoƙi, duk waƙan da kake ji nawa in dai waƙa ne wanda zan yi abu ko ya burge ka, ga su suke mun, sai Baba Labaran.
Koma ɓangaren abin da yake ci wa mutane tuwo a ƙwarya na yau da kullum. Ka san duk mai rai ko meye ka ce za ka yi, to dole akwai abun da zai iya zama ƙalubale gare ka wanda yake za ka iya ɗaukar guri a kai ne kana son ka cimma wannan guri.
Ƙalubale da yawa sosai.
Yanzu a duniyar dambe, wani guri gare ka a duniyar dambe? Ƙila ko kana da burin ka kashe wani, idan ka riga ka yi mai wannan kashi, kai kawai gaba ɗaya ka riga ka ci burin ka, ko a lokacin nan ka aje dambe.
Ni dai babban burina a harkan dambe kullum shine in taka, babu wanda yake cikin raina gaskiya wanda zan ce gashi ina kwana shi ina tashi, babu shi ko ɗaya wallahi.
Saurara Rabi, Rabi. Kaga ka yi baƙin aiki, ai ma baƙin aiki.
Wallahi, wallahi, wallahi abin da na yi ba a mun ba. Wallahi babu wani wanda Wallahi, wallahi babu wani mutum ɗaya a raina wanda nake kwana da shi nake tashi.
Kana nufin kenan yanzu kai ba ka riƙe wanda
Ni dai burina duk wanda za mu yi wasa da shi Allah ya bani nasara a kan shi. Shine kawai burina kenan, duk wanda za mu yi wasa da shi Allah Ubangiji ya bani nasara in iya bakin ƙoƙarina in ga na burge masoyana. Shine kawai.
Mu koma ɓangaren gidajen dambe. Ka san kowa da gidan da yake jin daɗin wasa. Akwai gidajen dambe Najeriya bila adadin. Wani gidan dambe ne wanda yake in fa ka je kawai kai za ka ji kai wannan gidan wasan ka fi jin daɗi ne fiye da kowane
Inda na fi samun kuɗi shi na fi so.
Eh, na san da haka. Ba mamaki kila ka yi samun kuɗi Lagos ko Kano ko Ogere.
Ai bari in gaya ma, duk garin da na je ina samu, ni wallahi garin nake so.
A'a. To amma akwai garin da ka fi samu fiye da ko ina.
Bari in gaya Bari in gaya ma tarihi ina maka, tun da nake zuwa Lagos complete ina wallahi ban taɓa kwana 30 a Lagos ba. A kudu gaba ɗaya na daɗe kwana 22 da uku na batta, amma ga wannan zuwan ina neman kusan kwana 40 da wani abu.
Wannan zuwan da kai Ogere?
Eh.
To ka kawo kanka. Yanzu dai Ogere dai ka fi jin daɗin dai.
Ba na fi jin daɗin ta ba. So kake yi ka kama ni, to bari in ma Ogere alhamdulillah zuwa na ɗin nan da nayi, gaskiya idan na ce ma ban samu ba ko ba na samu, na yi ma Allah ƙarya.
Ba wai sai na kama ka ba.
Kuma idan ɗan dambe da ke Ogere ya ce ma bai samu, na ma ƙarya. Ogere ana samu.
Ko wani ɗan dambe ko kuma kai?
Ai wallahi kowane ɗan dambe in dai yayi dambe a Ogere, ƴan dambe kallon Ogere ba su da wani kowa, in dai za ka yi ka burge su, wallahi sai sun burge ka.
Ba su nuna fifiko ne?
Wallahi su ba su nuna.
Kamar yanzu na ɓangaren ku na kudu suna iya ba ɓangaren Jamus ba
Wallahi kowa suna iya ba mu kuɗi in dai har kai abin da ka burge su. Su kawai a yi musu damben da za a burge su, su yi ihu, buƙatan su ya biya. Wallahi kowaye kai in dai kai dambe mai kyau, wallahi sai sun ma alheri. Ogere ana samu daidai alhamdulillah, ko ba ko gobe ko jibi ko ba ku kira ni ba zan dawo Ogere saboda masu. Ko ba ka na ji daɗi shine gari.
Rayuwa Bahagon Ebola, mun gode da bamu wannan lokacin da kai. Sannan Allah Ubangiji mai kowa mai komai ya sa tattaunawa nan ta shiga duniya sosai. Uwayen gidanka na wajen ƙasa da na cikin ƙasa su ga tattaunawa nan domin su san da cewa za a yi bikinka, kuma ga ranar za a yi bikinka, domin su abin ganka da
Gaskiya ne, mai biyar mai goma.
Abin arziki.
Duk wanda ya turo saƙo ta hannun wannan, insha Allah tamkar ya bani ne. Kulli yaumi muna tare da shi.
Kuma ranar 19, 9 ga watan nan ne da muke ciki, Insha Allah za a yi.
Ranar 9 ga watan biyu. Watan biyu ne ko?
Eh, watan biyu.
Za a ranar Lahadi kenan.
9 ga watan biyu nan, Ranar Lahadin Allah ya kai mu.
Za a gudanar da wannan bikin a cikin garin.
Za a gudanar da bikin a nan cikin garin
To amma akwai abin da ya kamata a yi, uwayen gidanka, ka kama sunan wasu waɗanda kake tunanin kana gayyata a wannan.
Kai, ai wallahi ina ce zan kama sunan uwayen gidanmu sai mun kai safa muna yi.
Eh, to na san akwai su da yawa. To kamar kudu kudu na san akwai waɗanda
Akwai iyayena, to Kudin mu dai yanzu kaga akwai shagundun babanmu da zan ce ko in ce ubana, duk da dai na yi laifi sarki, ina ƙara ba da haƙuri.
Sarki Ɗan Isa.
Eh, ina ƙara ba da haƙuri. Kullum Lahadin nan muna tare da shi a Alaba, kuma ina kyautata zaton insha Allah in dai ba wani dalili ba zai hana shi zuwa. Duk da dai na yi laifi, to amma dai ina ƙara tuba. A yi haƙuri, A yi haƙuri, ina sa ran haka insha Allah, dan na ba shi aiki muna haɗe shi.
Zai zo bikin ka kenan. A Alaba.
Dalilin shi ma na je Alaba kuma da ajan nan muna haɗe shi, ina sa ran haka insha Allah. Sannan bayan shi akwai mai gida Habibu, shi ma yana nan, yana Matweb a nan, yana mai Q a nan, zai zo insha Allah. Ga su Alhaji Tanko, su Alhaji Aminu mai anguwa, su Ogawa ce, su ke Barna, suna da dama. In na fara lissafo masu sai mu kwana wallahi ina lissafo masu. Wanda ya ji ban kama sunan shi ba, kowa da kowa masu gidanmu ina farin cikin gayyatar su.
Kuma duk ba kama sunansa ba yayi haƙuri, ba wai ba kai ne na ba ko kuma ka manta da shi.
Wanda ban Wani zai ji ban kama sunan shi ba, abin da yawa ko ba haka ba. In na ce zan kama sunan mutane, wallahi muna iya kai safe nan.
Sannan wanda bai samu zuwa ba kuma bai samu tulo wani abu ba, kawai yayi addu'a Allah ya sa a yi lafiya, A tashi lafiya.
sunan masu gida Ya taya mu da shine a tashi lafiya. Shine fata. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi na faɗin duniya baki ɗaya, masoyan mu da kudu da Guramaɗa da kowa da kowa, dan ni kowa nawa ne. Guramaɗa suna kyautata mun, Jamus suna kyautata mun, kudun mu na kyautata mun. To ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi. Da gida Cash and Carry shi ma ina mai fatan alkhairi, da baba gaggan mu na ƴan kudu, kowa da kowa ina faɗa mishi wannan ajan nan. Allah kuma Ubangiji ya sa wannan saƙon ya kai gare su.
To shikenan, mu rayu hagu Ebola.